Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 102. To ki na tsake kama kanki don ba zan ɗauki wannan ba. Idan kin shigo ne da su a zuciyarki ma ki sauƙi. Ta ce yara nu ba su ne a gabana ba don ba su ne sa'o'in yi na ba. Ni da ke zan yi, ke da ke kishiya nan. Dama ina da labarin ki kuma ban shigo ba sai da na shirya zama da ku. Musamman ma ke ɗin da ke jin kanki wata tsiya ga kowa. Dariya na ce to ka ji da kunnuwanka don kada ka zarge ni daga baya don ta shigo da ni a rai. Ni kuma ba zama zan yi kallon ta ba ehe dan ma ka sani. Ta ce dama haka nake so dan da ke wata tsiya ce a wurin shi da ba zai ɗauko ni haka ko ya kuma kalli wata macen ba bayan ke da sunan aure. Sai na ji ya ce ke Ni'ima, dama haka muka yi da ke ko alƙawarin da kika ɗaukar min kenan na wanzuwar zaman lafiya a cikin iyalina? Ban faɗa miki zaman lafiya nake da iyalina ba, ban faɗa miki ba. Ban faɗa miki cewa ba zan lamunci a wulaƙanta min matana da kika sama a gidan ba. Ta ce ai wannan dama ba alƙawari ne maka ba. A mayar da ni banza a gidanka don kawai na auri mijinsu, ai miji yanzu na kowa ne, kowa tashi ta fushi shi a gidan. Ina tsaye na haɗe hannaye na cikin murmushi na ce da ita haka ne fa ƴan mata, miji fa na kowa ne. Kowa ta kaɗa ruwanta, ai da na ɗauka da laluma, na ɗauka da laluma kika shigo mana, amma yanzu mu je zuwa. Na juya na fita daga falon. Bayan fita na kaci kaci daɗi ya mata, bai raga mata ba sai da ta raina kanta. Ya ce ta fice mai daga falo, kada ki ɗauke ni mutumin banza ko ki zo ki kawo min fitsara a gidana. Da ta ga da gaske yake dole ta natsu, ya ce cikin tsawa fice min daga nan mara mutunci kawai, kafin ki zuba da iyali nan ni zan zuba da ke ehe. Ko magana da yaran nan ke faɗi yanzu a zaton ki ban sani ba ne ba. Kyale ki kawai ne na ga iya gudun ruwanki. Watsatsa mara mutunci. Kin gama bayar da kanki ga ƙananan yara ki zo min nan kina wani watse min kan iyali na. Duk wani bakin cuce cucen ki da kike kina ɗauka ban sani ba ne ba eh ko menene. Na tsani macen da ke wannan bakin ɗabi'a na cuce cucen banza a gabanta. Dan mata ba ɗabi'ar su kenan ba. Dole huni ka haƙuri, sharrin shaiɗan ne kawai, amma ba zan saki ba insha Allah. Yace in ma halinki ne wannan matsalar ki don ke zaki sha wuya a cikin su. Yara na zaki zo ki saka a gaba don kin ga ina ɗaga miki kafa. Ni na san dalili na ne yin hakan, amma yanzu ƙarasa zube min da idanuwa na na gani gabaki ɗaya. Ta ji matuƙar nauyi da kunyar magana da yake faɗa mata don ita zatanta tana ganin budurcin ta yake ɗaukar ta. Gashi huɗubar abinka banza ya ja mata rashin mutunci irin haka gaban kowa. To biki yayi biki ban ƙara ganin ta ba, ban kuma bi ta kanta ba balle da san halin da take ciki a lokacin. Sai dai zancen ta yana raina sosai, ina tuna kalaminta a kaina na wai da ni ta shigo cikin ranta ta zo domin ta yi magani na ne a gidan dama. To da kanta ganin ana shagalin biki tana gefe babu wanda ya bi ta kanta. Gashi kuma tana son nuna ƙawayenta ita wata tsiya ce yanzu. Ta same shi tare da kwantar da kai tana cewa da shi honey, ban san me yasa ni ba a faɗa min yau za a yi gina ba. Na fito na ga kowa yana ta shiri. Yace da ita dole ta ki faɗa miki mutum da baki da mutunci. Kin gwada mata ki ko ki wace ce. Tace don Allah a bar zancen ta. Ta riga da ta gane kuranta ai yanzu. Yace zai mu magana. Ina jin kiran shi na san cewa da magana duk jama'a da na tara na miƙe na same shi a falon shi. Yana zaune ya sa laptop ɗin shi a gaban shi yana aiki da shi. Na salama na shigo da anti a hannuna da ta liƙe mini ta ƙi yarda da kowa. Ta sha ado ita ma yarinya a jikinta. Ya ɗago yana murmushi yake cewa da ni har kun shirya ne kenan ko me? Nake cewa da shi ina zama wannan ta ƙi bari na ma aina shirya dan fitina ta ƙi yarda da kowa yau a gidan. Yace yau uwarta na aure ba ta da lokacin ta kuma da ta yarda da Aisha ai don ba ta da lokaci ne yau. Dadi gani ka ce na zo. Yace eh. Yana ɗago kai. Baki faɗa wannan yarinyar zancen zuwa dina ba ne ba yanzu ta same ni take cewa baki faɗa mata komai ba. Wai akan bikin. Nace ya salam, wai daɗi me yarinyar take so da ni ne a gidan nan? Please akwai fa dalilin da yasa nake ɗaga mata ƙafa fa. Na sani Rama, amma tunda ita da bakin ta yi magana ki haƙuri ki faɗa mata. Nace wallahi ba zan faɗa mata ba. Ita wace ce da sai na je na faɗa mata? Oho, tana son zuwa ta nuna duniya ko ita wace ce a wurinka ko? Ta ɓata min taro da rashin tarbiyyarta da ta iya ko me. Ba zan faɗa mata ba ko ban gayyace ta ba ga sha'ani na, idan kuma ta gigin zuwa duk abin da ya faru da ita a wurin ita ta jawa kanta. Nace tunda kin ce baki gayyace ta ba ai shikenan, amma ki sani wannan halin ba zan ɗauke shi ba don na ga kuna son kawo min matsala a gidana. Nace da shi take dai son kawo maka matsala amma ba ni ba. Da ina da matsala ai da kai kafi kowa sanin hakan a baya. Nace ita ba ta da kunya ta zauna ta ci rashin kunyar nata mu gani mana idan shine maganin ta. Ta zauna ta ci rashin kunyar nata mana mu gani. Idan shine magana ni zan tafi. Mutane na jira na aiki muke. Yace su oke ku tafi za a ce ta zauna ba sai ta je ba shikenan ko? Nace da yafi mata ai bata so hakan ba da ta da mutunci da wannan ba komai ba ne ba. Amma ban san halin mutum ban sanin halin mutum kuma na bari ya shammace ni. Na ɗauki diyata muka bar mishi falon ba daɗe da fita ba sai ga ta dawo wurin shi kamar maiya tana cewa wai ya faɗa min. Yace ki bar zancen nan kawai ki zauna.
Za ta yi magana ya ce, ai kin ji abin da na faɗa miki ko me? Ai ke ce kika soma da kin zo da mutunci da ba hakan ba ai a tsakanin. Bata ji daɗi ba na sa musu Zara yana faɗa musu. Hajjan harka ta ce, me kika ce? Ke sai nake faɗa musu Zara da Fati suka ce kin yi min daidai wallahi abin da kika yi. Ba ta zuwa yar iska mara mutunci kawai. Wai har da faɗin da ke ta shigo tana ganin ta gama da shi kenan, a zaton ta har da ke sai ta juya ke. Aisha da Fatima sista ɗin shi da ke gefe don iso su kenan garin suna cin abinci suka ce ƙarya take, ko a can ma kwasa suka yi da shi, ba ku ga sun dawo ba, ba ku ga sun dawo muku ba zato ba daga shan amarci da ya gudu can Kano ya je yi. Aisha ta ce wallahi ina ga watsatsar yarinya ya karo da ita, don mun je gidanmu mun samu suna fitina da shi, da alama dai amarya fanko ce, sai dai maneji kawai. Ai ka ji abin da ake wa gudu, in ji Fatima. Yanzu ta zo ta yi wa mutane rawar kai a gida, ita a dole ga yar iska ko wuri ta samu. Ai da ya gwada mata ita ba komai ba ne ba, da ba ta da kima da daraja da ta shiga, da ta riga da ta gama shiga hankalinta da kowa a cikin gidan nan. Ai kin san maza yanzu ba kowa ya damu da wannan ba, sai ki ga sun share har ma su fifita ta ita ta banza akan na ƙwarai din. Akan sai su rufe idanuwansu duk da sun san watsatsa ce. Ba san magana Allah baya tashi ba akan zina ba, ko ta haifa musu ko kuma a samu jika, haka nan sai an yi ɗaya biyun gare su. Ta ce ai ya sani dan ta ga shigar gonar Amira, ta shiga gonar Amira ta faɗa mai a gaban shi haka suka yi. Da Amiran suka yi haka ɗan Aisha ke tambaya, na ce da ita fa cewa yarinyar ta tafi ƙarfin ta don da ubanta take kwana take tashi da shi. Sai ɗakin ya ɗauki salati. Hajjin harka ta ce dama ido ya buɗe. Sai Fatima daɗi ta ce wani amsa aka bata to? Na ce Amira kuma cewa ta ko ita ɗin ma ya mace ce, sai ta je ta auri ubanta ta zauna kishi da uwarta ba komai ba ne ba. Dariya suka saka, kai yaran yanzu sai ka ce koya musu magana ake. Na ce wala ni kai na sani na ji kunya a wurin ai. Amira bata ji nauyin uban ba, ta ce da ita kuma don kin kwana da daɗi ni na san ba bakon abu ba ne ba a wurinki, tunda da abokanan nasu da yara ƙanana kike kwana kafin daɗi din. Ɗaki ya ƙara kwashewa da sabon dariya banda ni. Sai Aisha ta ce don Allah ji wannan irin magana za ta sa yara su fitsare mana a gaban mu. Hajiya harka ta ce ai yaron yau ka bar shi kawai inda ka gan shi. Kin ga ta karɓe wa uwarta faɗa kenan ya zama nata. Dan kin san dai ita Rahama ba za ta iya faɗan hakan ba a gaban shi. Shi sanya ake cewa kasada ne shiga gidan da ke da yara 'yan mata, in har zaka shigo to ka shigo da salama a zauna lafiya, amma in har ka ce zaka taɓa musu uwa kai ko naka ya same ka a gidan. Kai shi da yara kai da yara kuma kai da uwarsu. Na ce ai ni Amira ta bani mamaki da ta rufe ido ta gasa mata zance haka, ko Nasir dan ina mai tsawa ne shi ma, dan na san da yanzu sun kwasa da shi tuntuni ma, tun da rawar kanta har ga yaran kullum faman cikin kai karansu take gaban shi. Aisha ta ce ta kama ka dan ta inda ta kan yaran shi ne, don yanzu na sabanta yake mata, dan nan gaba sai ta raina kanta gare shi inda 'ya'ya ne. Miƙewa ne tsaye na cewa ni fa san bata gabana yanzu ko kaɗan, dan na fahimci ƙuruciya na ɗibanta. In ba shi ba za ta kalli idona ta ce wai da ni ta shigo ba dan tsoron Allah ba, ai da tun ranar za ta zama bazawara. Hajiya harka ta ce na raba ki, in ke baki mayar da ita ba dai yaran yanzu ne ita za ta mayar da ki, don yaron yau bai jin kunyar tumɓuke ice har sayan shi a gida. Daga uwar haɗiyan ta jefa tsanar su a gurin mai gida, komai sai ita ta zama mai juya gida yadda take so. Ta ce wannan dai tana da niyya yadda na ganta da halayyanta, don fitsararta yayi yawa sosai wallahi. Fita ne daga ɗakin na bar suna ci gaba da zancen, ina shigowa ɗauke da wani tire na zubo soyayyen nama a ciki, na ji Fati na faɗin. Kin san yaran Sokoton nan suna da iya iskanci, haka suke dama su da kishin hauka kan kishi sai su kashe mutum, kishin da uwa da ɗiya ake yin sa da yan uwanta ma baki ɗaya. Ai da a garin su ne da kun ga abu wallahi, dan za ku ga inda kishin hauka yake, ba sanayya ko kaɗan kowa ko da ko yan uwa ne. Na ce da ko sun raina kansu wallahi, da na gwada musu waye Rahama sun san ni. Ke kyalewa fa mutum yake yi ba wai tsoro ba ne ba. Zara ta ce kai ya Rahama na raba kishin da ake haɗa da asiri shi ne kishin bala'i. Kiji ta ce sai da ta shirya muku ta shigo ba, ta san abin da take ji in kin ji haka din, ta san abin da ta taka. Na ce in dai haka ne mu je zuwa, ni ga Allah na dogara ba da mutum ba, sai mu zuba ta gani. Ai ni da kaina zan zauna na kai karanta ga Allah, ba sai na je gun wani ba, don abin da zan yi zan yi shi, wanda ta je wurin shi din shi zai yi mata. Allah zan faɗa ya mana maganin ta. Na ce da mutane ku ci nama don Allah, bari ka muku abin sha ku dan sha kafin ku shirya, don lokaci na tafiya hall din ya kusa. Aisha ce yanzu kin hana min amarya zuwa ta taka nata rawan kafin na ba da amsa. Zara ta ce ba inda za ta wallahi, ba fa komai ba ne ba take son zuwa dan kawai an san ita ma matar gida ne yanzu. Shi da fa kawai in ba shi ba meye na yi na nacewa da sai ta tafi. An ce ba a yi da kai, ka ce sai kai sai an yi dole, to ce tsakaninta da shi ne domin shi ne ya ɗauko ta. Ashe magana bai ƙare ba dan ta faɗa iyayenta suka kira shi akan magana dan me ana biki a gidan ita za mu ware ta a gefe.
Wannan ya nuna mata kiyayya ne da tsana, tunda ita ma matar gida ce, dole a dama da ita. Ina shirya ɗaki na mama Atine sai gashi har ɗakin ya biyo ni. Kin san namiji wani lokacin kamar bai da wayo yake. Sun gaisa da mama yake cewa ni Zara na zaune, don Allah Rahama ku bar yarinyar ta tafi, bana son yawan korafi wallahi. Sharaf Zara ta ce wallahi idan ta je muku sai mun muzanta ta, don ba mu gayyace ta ba a harkar mu. Kawai ta je muna da rawar kai ko ta saka muna fitina ta watsa mana taro tunda ba ta da hankali. Ya ce haba, tunda tana so ku bar ta mana ta tafi, ba shikenan ba. Na juyo na ce ba dai harka na baka, ta bari idan na ta tashi idan ta gani duk inda abin ta ga dama ta yi. Mama ta ce kai ita ma dai yan nan an ce ba a yi da kai dole ne, yaran nan na da gaskiya, su fa fitina ne ba sa so ta yi da yara balle su da ke ta ganin sa'o'inta ne tunda ta shigo da rawar kai haka ba kama kai, ka gama ganin gudun mutanen da ka sama. Ai ba a mulki da ƙarfin dole, sai an lallaba akan ci gari, ba da ƙarfin tsiya bai da ta zo masu. Ya ce to shikenan. Ya fice ta sake samun shi. Haka ta sake samun shi wai ta shirya ya bata mota da za ta da ita, za ta yi karama a wurin. Ya ce ke sun ce ba su buƙatar zuwan ki, zuwan dole ne ko lahira ake rabo a wurin ne? Mai abu ya ce baya buƙatar ka wurin ba sai kai haƙuri ba. Ai ko nan ta tumbure mashi har da son zagin shi, wai dama a shi mijin ta ce ne bai iya gidan shi ba, ya ɗauko ta ashe mace ta fi ƙarfin shi bata sani ba. Suna cikin wannan rikici ne sai ga Zulfa take tambayar me ya faru, ita ce ke faɗa mata. Sai Zulfa ta ce da ita kama kanki da Rahama, wallahi ba irin su ake wa a zauna lafiya ba, da a ce kin iya bita da binta da kin fi kowa jin daɗin ta, amma yanzu da kika ga haka kama kanki kawai da ita, don duk abin da kike ji da shi Rahama da kike gani ta fi ki iya shi wallahi. Nan fa ta shiga faɗawa wallahi ita da ni ne mu zuba, in karatu nake takama da ita, in karatu nake takama da shi ita ma tana da shi. Dariya Zulfati ta ce a hakan kama kanki wallahi Rahama ta fi ki iskanci, shiru shirin mutum mugu ne. Ke ma in ba hauka ba me ya kai ki shiga harkar Rahama ki zauna lafiya? Ai kun kulla kenan da ke da ita a gidan nan. Inda ta shigo ta gansu tana sakin magana ta mata wani kallon banza ta ce wannan kuma fa haka. Shi dai yana zaune bai bar abin da yake yi ba, bai kuma bi ta kansu ba. Ni ce na shigo ƙarshe da yarana har nasu mun yi kyawu sosai da mu. Jin murya anti ya sa shi ɗago kaina dariya ce kai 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 my princess ke ce haka yau? Ta yi jikin uban nata sauran da suka rufe shi ko kallon da take zaune bai yi ba. Tana zaune sai harara take yi watsa mana. Na ce ke ba yar iska bace ba a raina. Dadi ban ga ka shirya ba, ko kai za mu bari a gadin gidan ne da dukiyoyinmu don har su mama da kowa watsewa za mu. Ya ce ni kan ina nan. Sai Zulfa ta ce da yar amaryar shi ba tare za su zauna kenan a gidan batun da ba ta zuwa ai. Hinda ta ce da Zulfa din kai maman Hanif ta je ina kuma da Allah ki bar wannan zancen mana haka wai. Ai rashin fahimta ne. Sai yarinya ta ce tunda ni ba mutum bace ba ko in dai biki ne ai ba yau nake zuwa ba, balle a ce za a yi min magana banza akan wannan din. Wani irin biki ne ban gani ba a rayuwa nan? Eh kin gani kan wurin bin yara ƙanana ba a shagara ba dai don matsayi ba, wannan kan ba irin naku ba irin na zuwan ki ba ne ba shi. Kafin ta magana na ce ku karɓi kuɗin ku mu tafi kada mu makara. Sai ranar ashe ta fara ganin yara na a gidan dan su ba su ma san da ita ba a gidan. Hankalinta nan kan na kan abin da uban ke da yaran, sai ga 'yan matan su ma sun shigo amsa kuɗin kari. Isan ta ce daɗi mukan sai dubu dubu ko da suka baibaye shi suna abin da ya saba da su. Ya ma fita batun mu a wurin. Tsoki ta buga ta fice daga falon sai kowa ya kwashe dariya ta juyo tana faɗa dariyar ku zai koma kuka sun mu zuba da ku a gidan nan. To biki ya biki don an cika an min kara sosai a wurin, zaka ce ko Aisha yar ciki na ne nake bikinta. An ci an sha an raba gift dan angon yayi ƙoƙari shi ma sosai. Zan iya cewa a gaskiya Aisha ta yi dace da mijin aure mai mutunci ga addini a tare da shi. Mun da gida a gaje kowa ya nufi wurin kwanciyarsa, masu yin wanka da sallah suka je suka yi. A falo na muka baza kolin mu na muka dasa wani sabon hira a wurin sai biyu da wani abun ko mu ya samu wurin kwanciya don an gaji. Washe gari kuma da aiki muka tashi gidan don akwai walima ga ɗaurin aure ranar kan yan uwanmu sun zo maza da mata, sai da suka tuna min da rayuwar ƙauye mu. An yi ɗaurin aure a masallacin anguwar bayan an fito sallah azhar an ci an sha ƙarfe 4 aka fara shirin walima. Daga shi za a kai amarya ɗakin ta. 5:30 aka tashi walima sai ga daji ya shigo fat ɗina ya ce ina Aisha amarya? Na ce da shi tana ciki. Ki shirya ta yanzu za mu kai ta gidanta ni da mama Atine da matar mai gari. Na ce da shi da sauri daɗi yanzu ya ce an ɗaura aure me za ta zauna mai? Na ce daɗi ya ce yanzu an ce an ɗaura aure to me za ta zauna ta miki kuma a gida? Na baki minti 10 ku fito min da ita yanzu. Dole aka muka shirya tana kuka ni ma kuka nake. Mama Atine ta riƙe suka fice zuwa faɗin daɗi din inda daga can za su wuce da ita gidan mijinta. Ina zaune aka aiko wai na zo na samu har sai da Zulfa a falon na samu wuri na rakuɓe a ƙasa. Bashir na min ba'a ba amsa shi ba sai murmushi raina babu daɗi ko kaɗan, sabo da rabuwa akwai ɗaci gare shi duk da a gari ɗaya muke dai.
Ya soma da addu'a, bayan ya gama ya ce, "To Aisha, yau dai zaki faɗa a sabon rayuwa, duk da yake dai ban da wani shakku akan rayuwarki, sai dai ki sani zaman gida ba ɗaya yake da gidan miji ba. Ina yi barna bari da kika ji ana faɗa, to shine aure. Wani ɓangare ne mai girma a cikin bautar Ubangijinmu. Don haka ki zama mai biyayya da sanin ya kamata, ki gina rayuwar gidanki da zuri'ar da zaki samu idan Allah ya kawo su. Da zaki koyi da rayuwar yarki da kika zauna lafiya da ita, zan iya cewa zaki iya zama da kowa a duniyar nan. Don kin dai ganni da 'yar uwarki, duk zaman ki a gidan nan da ba za ki ce ga rana ɗaya da kika ji wani saɓani da ya taɓa shiga tsakanina da ita ba. Kin ga ashe idan kika yi kwatankwacin halayyarta, zan ce zaki zama murucin kan dutse, fitarka sai an daure." Dariya suka saka a falon. Bashir ya ce, "Sunan ƙanwar tawa kenan ashe Daddy?" Ya ce, "Sunanta kenan a gare ni. An yi baki an yi fari a gidan nan, sai idan ka jefa ta a ciki take saka kanta, abin da bai shafe ta ba ko da ta gani ba ta saka kanta a cikin sa. Ga abokan zamanta nan a gidan nan, idan akwai rana da ta zo min da wani korafi akan su dukkanin su. Don haka yanzu ke ma zaki ɗora inda ta tsaya, don muna fatan har ki ɗara ta magana ki halayyar da zaki a gidan mijin naki." Kuka take sharɓa a hankali, shi kuma ya ci gaba da magana yana faɗa, "Zulfa da Hindatu, ga Aisha za ta tafi gidan mijinta yau. Ina fata idan akwai laifin da ta muku za ku yafe mata." Sai juya gun Aisha ɗin yana faɗin, "Aisha, ga yayanninki nan da kika zauna da su, ki roƙe su gafara bisa kan zaman ko akwai wani saɓani da ya shiga tsakaninki da su, su yafe miki." Zulfa ne ta ce, "Aisha kan ai mu fa ba mu kaɗai ba, ba Rahama kaɗai ba, mu ma za mu yi masa ɗanta a gidan nan, don Aisha ai yarinyar zama ce sosai gaskiya. Idan tana wuri ɗanka bai da matsala, zaka iya fita hankalinka a kwance, babu wani damuwa gare ka. Ko aiki ne ka saka ta ba ka taɓa jin ɓacin rai a wurinta." Mama Atina ta ce, "Haka ake son dama ka zauna wuri ranar barin ka a ji baƙin ciki ana Allah Allah da baka tafi ba ma." Aisha miƙe har gaban Zulfa ta ce, "Anti, don Allah ki yafe mai idan akwai abin da na miki a zamana da ku a gidan nan." Ta ce, "Aisha, ne kan baki mun komai ba, in ma kin mun na yafe miki har ga Allah." Ta je goyin da ita ma ta ce ta yafe mata, ita ma ta ce ta yafe mata. Za ta koma ta zauna, ya ce, "Ga yayar ki nan, baki roƙe ta ba." Sai ta nufo tana zuwa ta faɗa jikina a take, ita kuka ni ma kuka. Cikin kuka take faɗan, "Anti, don Allah ki yafe min." Ta ce, "Aisha, ni baki mun komai ba, na yafe miki." Sai ta nufi Daddy daidai kafar shi ta duka ta rusa ta rusuna, kuka take tare da roƙon shi gafara. Cikin dauriya ya ce, "Aisha, na yafe miki, Allah ya ba da zaman lafiya. Sai ku tashi mu tafi." Mama ya ce wasu Mama Atine da Mama Abu kishiyar innata. Nan suka fita suka bar mu shi da Bashir a gaba, suna baya zaune su sai dan mijinta. Aisha yau ta tafi ta bar ni da yara da kiwonta, don zan iya cewa duk haihuwan da nake Aisha ce tafi ni sanin zafin wahalar ɗawainiya da yaran. Iya kara da su shan nono ko wani abincin na daban. Na san ba ni ba, har yaran sai sun ji kewar rashin ta a tare da mu a gidan. Haka na miƙe na bar su nan zaune ana hira, na nufi faɗina. Ko mu yayi kewar rabuwa da junan shi da ɗan uwa a ranar, don duk abin da nake yi ina dai yi ne kawai a ranar har dare. Washe gari baƙi suka fara tafiya garuruwan su, da sannu duk gida ya watse, aka bar mu mu kaɗai yadda muke. Amira raguwa ce, don haka yanzu kusan Atika ce ta koma jan ragamar fat ɗin nawa, don ni kaina bana son bana matsa 'yan mareniya Allah da damuwa, kada Allah ya kama ni da laifi. Wannan kenan. To sai da na huta na koma girki na, sai dai abin da na kula da shi shine Ni'ima bata tarar ranar girkin ta ko da yaushe idan Daddy yana gida tana manne a falon wurin shi, ko da ko aiki yake. Na da aiki sai da na yi wanka na shirya tare da ɗaukar abincin Daddy na kai falon na jira na koma ciki dan na tsawata wa yaran da kada su yi faɗa. Kin san yara ba a raba su da faɗa a tsakanin su. Ban jima ba na da falon, tun kan na ƙarasa na hango kafanta kwance a saman dogon kujera, shi kuma yana zaune a ƙasa yana duba wayan shi. Mamaki ne kama na, haka dai na daure na shiga gun shi, don dama bayan gani da ido na ji sauran na ƙorafin hakan da ita. Ban zauna ba sai na shige bedroom har na gama abin da nake a ciki na kwanta. Daddy bai shigo ɗakin ba kuma ina jin muryanta. Can har na fara barci na shigowar shi ɗaki yana faɗin, "Kwanciya kika yi ashe?" Ban tanka shi ba, na ji ya shiga bathroom domin yi wanka. Dan na miƙe zaune na haɗo komai na bar mishi fat ɗin shi, na koma wurina na saka sakata na rufe. Har ɗaki na sai da na saka sakata a cikin shi na kwanta a gefen ɗiyana da ke kwance. Da safe ina shafa mai sai gashi ya shigo ɗaki yana sanye daga shi sai jallabiya a jikin shi. Fuskar shi babu walwala a cikin sa yake cewa da ni, "A wani dalili jiya kika bar wurina kika dawo nan ba da sani na ba?" Na ce, "Au, tambaya ma kake Daddy? Ai na ga ba ni ce da kai ba, shi ya sanya na barwa mai girki wuri ta ci gaba da aikin ta." Yace da ni, "Wannan wani irin magana ce haka? Kuma wace ce mai girkin ban sani ba?" Na ce, "Wacce ta zo ta ɗebe ma kewa, ka san ni ban iya ba wallahi. Daddy, in dai don ka muzanta ni akan wannan yarinyar ne, ba zan ƙara lamunta ba a gidan nan. An yi farko an yi na ƙarshe. Bana shiga haƙƙin kowa daga cikin matanka, don haka bana son wata ta shiga min ita ma. Ita ma ta san yin hakan waye ba zai hakan ba idan ya so, don haka ta kama kanta.
Da ni tun kafin ma mu ƙarasa saka ƙafar wando ɗaya da ita a gidan nan. Yace yanzu dan zama da ta yi shine matsala, kuma bata faɗa ba ta faɗa kowa da zai ɗebe mata kewa a tare da ita, shi sanya take shigowa gona. A to haka ne ashe ko? To shikenan, ba hira ba, har kwanan ma ku dinga yi a tare, in dai don Rahama ne na yafi, a ji a ƙara ta can. Ranar za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.